Na tabbatar da ingancin abin da ya yi, don haka har na ba da dama ma a yi bayanin abin da hanyoyin da aka bi aka fitar da hukunce-hukuncen. Don haka na gamsu da wannan. Sannan ina kira ga al'umma da cewa mutane su ji tsoron Allah, su daina yin abu da ka ko da ra'ayi ko ni a ganina. Wannan ba shari'a ba ce.
Ya taɓa neman auren 'yarta, amma Allah bai tabbatar da auren 'yar tata ba, ita kuma ta zo ta aure shi. Wannan shari'a ba ta haramta wannan ba. Saboda haka dogaro da waɗannan abubuwa to shine abin da isa wato ita hukumar Hizba ta Rano ta ɗaura mata aure.
A kamar yadda na gaya wa 'yan uwa da suka zo manema labarai da bayanai dangane da ƙadiyyar da ta faru a Rano, kwamandanmu na Rano, wani aure da aka ce an ɗaura amma saurayin ko ‘yarta ne, da dai abubuwa da aka zo ana ta yi cikumurɗa iri-iri. Dama na sanar da ku cewa tuni na kafa kwamiti wanda zai gayyaci kowane ɓangare ya zauna da su, sannan a yi bincike akan abin a tabbatar da gaskiya. To yanzu wannan kwamiti ya gama aikinsa kuma ya kawo, na tabbatar da ingancin abin da ya yi, don haka har na ba da dama ma a yi bayanin abin da hanyoyin da aka bi aka fitar da hukunce-hukuncen. Don haka na gamsu da wannan. Sannan ina kira ga al'umma da cewa mutane su ji tsoron Allah, su daina yin abu da ka ko da ra'ayi ko ni a ganina. Wannan ba shari'a ba ce. Duk abin da baka da ilimi a kansa, wala taqafu ma laysa laka bihi ilm, haka Allah ce. Duk abin da baka da ilimi to kar ka tsaya ka ce ka tirza dole sai yadda kake so. Ta iya yiwuwa abu ya zo saɓanin yadda kake so, ta iya yiwuwa yi maka daidai, ta iya yiwuwa to amma dai ya zamanto ka nemi ahalin abun. Fasalu ahlal zikiri in kuntum la ta'lamun, haka Allah ce, ku tambayi ma'abuta sani in kun kasance ba ku sani ba. Haka ku kuma jama'a da kuke ɗaukar labarin, ku riƙa ƙara masa gishiri, ya sake tafiya, za ka ji shi a irin wannan salon, in ya tafi can ya zo wannan salo. Amma dukkanin abun za a ce a zo da hukumar Hizba. To hukumar Hizba dama ita ma ba da ka take ba, tana aiki da nasi ne, tana aiki da hukunci ne, tana aiki da faɗar Allah, tana aiki da faɗar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da kuma ittifaqin malamai. Muna fatan Allah ya sa abin albarka. Assalamu alaikum.
Na aure da aka ce an yi a Rano, wanda aka auri wata mata wacce ake kira Hadija, hukuma ta Hizba ta yi iyayi wajen binciken ingancin al'amarin. To a iya bincikenmu mun samu wannan aure ya inganta, ya yi daidai a shari'ance. Domin dalili, abu na farko, mijinta na farko ya sake ta. Mun samu wannan labarin saki ta hannun ƙanin ɗan uwansa wanda suke uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Abu na biyu, ta gama idda, domin mun samu labarin ranar da aka sake ta da ranar da ta gama idda da kuma ranar da aka ɗaura aure. Abu na uku, yayin da aka zo za a ɗaura wannan aure, walillahi alhamdu, an tuntuɓi mai girma hakimin Rano, ya ba da izinin a ɗaura auren, ya ce dama ina nan shi zai ɗaura auren. Sannan kuma akwai wato wanda yake ya cancanci ya zamanto shine waliyinta. An samu waliyi, domin akwai wacce ta wakilta a zaman a matsayin waliyi, kuma ya walici wannan, ya zama waliyi, an ɗaura wannan aure. To kaga irin wannan al'amari a ce an kuma abu na biyar, cewar ya taɓa neman auren ‘yarta, amma Allah bai tabbatar da auren ‘yar tata ba, ita kuma ta zo ta aure shi. Wannan shari'a ba ta haramta wannan ba. Saboda haka dogaro da waɗannan abubuwa to shine abin da isa wato ita hukumar Hizba ta Rano ta ɗaura mata aure. Maganar kuma a ce wai ya neme ta ne a yayin da take, ya nemi aurenta ne a yayin da tana da aure, wannan mu ba mu san wannan ba, kuma babu haƙiƙa akan wannan labari da aka faɗa. Yawwa, wannan shine matsayin Hizba a ciki. Allah ba mu dacewa. A dala.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, Faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.